إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Lahadi, daren 27 ga watan Jimadal Akhir, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya daidai da 28 ga watan 12 shekara 2024. Wannan kuma Allah da shine ƙasar na 982 cikin jerin giyan karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafin albarka, littafin Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da azata mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Kuma daga nan cibiyar mu ta ilimi Darul Hadisi Salafiya ake sauraron mu, wato kafin Malam Albani, wanda ya yi makarantar ne saboda manufofin da a wasa, da fatan Allah i da nufi. Allah ji kamala mu kuma Allah ka shige mana gaba ka samu kare lafiya. Kitab Fadail Ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amma kun dai gabata mun karkatu zikiru asharin Nabi sallallahu alaihi wa sallam, minhum Abul As bin Rabi'. Mun gama wannan babun ko? Za mu ga sabon babu ya ce babu manaqib Zaid bin Haritha maulan Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Wannan babun zai bayanin darajoji da manaqib na Zaid ibn Haritha, wanda shi ɗin nan maulan Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, bararren bawa ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Abin sha'awa, wannan mutumi cikin sabon manzon Allah shine kadai sunan shi karara. Akwai hadisi da? To, an ce akwai hadisi ɗaya. Wa zada Muhammad bin Amr bin Halhala. Anya ba mu karanta wannan ba?
Ba a ƙare shi ba.
An ibn Shihab an Ali bin Husayn an Miswari سمعت النبي صلى الله عليه وسلم وذكر سيرا له من بني عبد شمس فأثنى عليه في مصاهرتي فأحسن قال حدثني فصدقني ووعدني فوفالي. To da wancan hadisin sai ce zada Muhammadu ibn Amr bin Halhala, Muhammad dan Amr dan Halhala ya ƙara a nashira cewa an ibn Shihab daga ibn Shihab, ana Ali bin Hussein daga dan Hussein, an Miswar daga Miswar, sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wa dhakara sihran lahu, cikin magana ya ambaci wani siriki nashi min bani Abdi Shamsin, shi wani sirikin daga cikin kabilar Banu Abdi Shams shine dai wancan Abul As bin Rabi' din. Fasna alaihi, ya yaba masa fi masaharati, a wajen surkuta da shi din. Fa hasana, ya kyautata wajen yaban nasa. Kala ya ce haddathani fasadaqani, yayi mun zance kuma yayi mun gaskiya a zancen. Wa wa'adani fa wafali, yayi mun alƙawari kuma cika alƙawarin nasa. Kun bayyanta? To cikan wancan hadisi ne da ya gabata insha Allah.
To Malik ce babu manaqib Zaid bin Haritha. Wannan babu zai bayan darajoji na Zaid ibn Haritha, maulan Nabi sallallahu alaihi wa sallama, bararren bawa na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sai ce wa to wannan ga tarjama shi Zaid na Malik ya ka taƙaice cikin Fathul Bari, inda ya ce wa huwa min Bani Kalbin. Asalin shi Zaid bin Haritha ne daga cikin kabilar Banu Kalb. Usira fil jahiliya, an kama shi a madanin ribar yaƙi a jahiliya kafin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Fashtarahu Hakim bin Hizam, wani sahabi mai suna Hakim ibn Hizam sai shi li ammatihi Khadija, ya sewa ka gwaggwansa Nana Khadija. Fastawhabahu Nabi sallallahu alaihi wasallam minha, sai manzon Allah ya nemi cewa Khadija ta bashi kyautar Zaidu din. Zakara qissatahu Muhammad bin Ishaq fi sira. Muhammad dan Ishaq ya ambaci kissar Zaidu dan Hadisa gaba ɗaya har da yadda aka kamo shi din a cikin littafinsa na sira. Wa anna abahu wa ammatuhu ataya Makka, cewa da mahaifinsa da gwaggwansa sun zo garin Makka. Fawajadahu, sai suka tsince shi a garin Makka din, sun ji labari suka ɗebo kuɗi masu yawa suka zo sai suka same shi. Faɗalaba an yufdiyahu, sai suka nemi su fanshe shi a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa khayyarahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam baina an yadfa'ahu ilayhima aw yab'atha indahu aw yathbuta indahu. Annabi ba shi zaɓin cewa ko dai miƙa shi zuwa ga wa'annan mutanen, baban shi da gwaggon nasa, su tafi kyauta ma ba sai an siya ba, aw yathbuta inda, ko kuma ya ci gaba da zama a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam din. Fakhtara an yabqa indahu, sai ya zaɓi zauna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, iyayen nashi su koma kenan. Ina fatan fahimta. Sai shi wa qad akhraja Ibn Manda fi ma'rifati sahaba. Ibn Manda ya fita cikin littafinsa shi kuma ma'rifati sahaba, wa tamamuhu, ya ce wa tamamu ko wa tamamun fi fawaidihi, da wani ciko na fa'idojin hadisin a wannan kissa tashi, bi isnadin mustagrabin an ali baiti Zaid, da wani isnadi wanda yake garibi abun mamaki daga cikin wanda aka samu daga iyalan Zaid ibn Haritha din, anna Harithata aslama yawma izin, cewa shi Haritha din baban Zaid shi ma ya musulunta a wannan ranar da aka yi wannan keke da keke. Ga dan ku da ku zo ku siya, in ya zaɓi tafiya da ku, ku ya tafi da ku, ba sai kun ba da kuɗi ba. Sai zai da ya zaɓi zauna. To haka kuma sai sa baban ya musulunta a cikin littafin Ma'arifa na Ibn Manda. Wa huwa Haritha, shi kuma baban na shine Haritha ibn Shurhabil ibn Kab bin Abdul Uzza al-Kalbi. Wa akhraj Tirmidhi min hadisi Jabal bin Haritha qala qultu ya Rasulullah ib'ath ma'i akhi Zaid, qala intaliq ma'aka in lam intalaq yani in intalaqa ma'aka lam amna'ahu. Faqala Zaid ya Rasulullah wala la akhtaru alayka ahadan. Duk dai cikin wancan kisa cewa ya samu zama tare manzon Allah, ya zaɓi zama da manzon Allah fiye da koma tare da iyayensa. An ce wa mata fi zai Usama fi Zaid bin Zaid bin Madina bi Wadi al-Qura sanata 54 wa qila qabla dhalika wa qad sakana Mizza min amal al-ittifaq. To ya mutu dai aka ce shekara ta 54, kuma ya hijira ya taɓa zama a Miz, can garuka ne daga cikin garukan Damashq Sham. Allah samu dace. Wani abu da yake cikin kissar Zaidu wanda shi wannan hadisi bai kawo ba a nan wajen, duk da za a kawo, ya kawo shi a dunkule, amma a cikin Kitabul Magazi za a kawo magana. Yana ga cikin kwamandoji da manzan Allah ya ringa aikawa, aƙalla sariya sariya malam suka ce an naɗa shi kwamanda ya kai guda bakwai. To shine dalilin wannan soke-soke da ku ji an yi an kawo na sauran wasu sabon akan imara tashi din. An fahimta? Sannan kuma ka ce shine sahabi ɗaya tilo da sunan shi a cikin Qur'ani, kamar da a cikin kafaran manzon Allah mutum ɗaya ne aka sunan shi zo ko falamma qada Zaidu minha wataran zawwajnaka, to sunan shi ya fito a wannan wajen. Sannan kuma Abu Lahab shi kuma shine kaɗai fito. Duk shegantakar Fir'auna wannan zamani, Abu Jahal, sunan shi bai fito ba, sai sunan wane?
Abu Lahab, shi kuma tabbata da Abi Lahab wa tab. To dukkan su wasu munasabobi ne yasa aka Allah ya ambace su a cikin Qur'ani din. Allah samu dace. Malai cewa qala al-Bara'u anin nabi sallallahu alaihi wasallam, anta akhuna wa maulana. Wannan hadisi mun faɗa mai tashi sau da yawa. Bara'u ya rawaito wannan hadisi cewa kissar wato a cikin fatuwar Makka kenan, lokacin da 'yan gidan Sayyidina Hamza ta zo za ta biyo, za a koma, an gama zaman Makka za a koma, ta zo tana neman, tana so za ta bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai sabbai guda uku suka taso, ko kowa yana cewa shi zai ɗauka, zai da ya ce shi zai ɗauka, waye kuma na gaba? Jafar ce zai ɗauka, Aliyu ma ya ce mene zai ɗauka. Shine annabi ba kowa magana da dace da shi a lokacin ko shi kai zai kai Jafar ɗabi'unka da halayenka sun kama ɗabi'una da halayena, kai kuma Aliyu ɗan Abi Talib ai kai namu ne, muwa naka ne, kai kuma zai ɗan uwanmu ne a musulunci. Ina fatan fahimta. Annabi kace sai hukunta cewa to wannan yarinya tun da innatta ko innatta tana auren Jafar, to Jafar fi kamata ya ɗauki yarinyar. Da haka annabi ya danka wa Jafar ita yarinya din. A lokacin na ga muku abin da yasa Zaid ya zo, in ba haka ba bai kamata shigo cikin abin rikicin dangi ba, ko ba haka ba, saboda shi ma akwai ukhuwa islamiyya da aka kulla tsakanin Hamza da shi Zaidu. Ina fatan fahimta. Shi sa yana kallon wannan ukhuwa matsayin ƴan uwantaka ce kawai, yana da rashi ma mene a shiga takara an san wannan yarinya din. Allah samu dace. To kuma ka gan da ƴan magabata suke kenan, in wani ya zama ba shi ya tuntsire kenan, ba gudun ƴaƴan ake ba, ko ba haka ba kenan. A salafiyanci akwai tadamun da kuma akwai mene ƙoƙarin rungumar juna a cikin aƙida da tunani irin na salaf. Ba wai in mutum ya mutu duk a watse a bar shi ba shikenan, iyakakku da shi shine yana raye yana cin, kuna cin gaje shi. Idan ya manta ya mutu, in ya mutu kuma shikenan gidan shi kuma sai dai a ce Allah kyauta. Kun fahimci wani abun? Wannan matsala ce da ke cin al'umma nan da muke ciki, kowa da kowa tana damu, kuma tana cin kowa da kowa, da masu kuɗi da talakawa da malamai, duk tana cin gidajensu wannan matsala ɗin. Kuma ba mu san yadda za a gyara wannan matsala ɗin ba. Kuma ci abu da haka ku kula da wannan abin. Kuna ta da mutum abokin ku ne a wajen aiki kaza da kaza, sai ya kwanta da su, to sai ku bari gidan ya tozarta kenan. Sai a samu wannan ya ɗauki guda ɗaya, wannan in an ce ma za ba a raba kan 'ya'ya ba, to amma sai a ce to an ɗauki kuɗin makaranta, kuɗin abinci, harkar lafiya, ai an taimaka an rage. Kuma a kurunga zuwa kuna zuwa gidan, wannan ya zo a ɗauki yaran a sa a mota ɗan yawo da su, su ringa jin su ma suna da wani wanda suke intima'i zuwa gare shi. Amma ba kowane yaro ya zo ba baba baba, shi kuma ya zauna yana kallo ba baba, ba wanda ya ce baba baba, ko ba haka ba? Ya kamata a tausaya cikin wannan lamari din. Sannan galiban kuma matsalolin da ke faruwa lokacin mutanen da suka fi wahala da mutane sun fi tozarta, gidajen sun fi tozarta, musamman saha ta malinta, ba inda muke ganin tozarci irin wannan wajen. Duk matsayin Abubakar Gumi, Allah ji kanshi da rahama, da darajar da yake da abubuwan da Malam Abubakar Gumi ya gama a Ahlus Sunna, da yawa da yawa san wasu ba san kima Abubakar Gumi ne saboda ba san abin da ya addini ba, abin da ya haifar da haka kenan. Amma zai wahala ka samu lungu a ƙasar nan wanda Abubakar Gumi bai je aiki a wajen ba. Kar ka ɗauka ya je da kanshi, ya tura wani malami ya zauna ya kafe shi yana karantar da mutane a wajen. Amma da ya kwanta ya rasu, lokaci na da rai ba shugaban ƙasan da bai zuwa, ba ministan da bai zuwa, ba gwamnan da bai zuwa, kowa zuwa yake. Amma da ya kwanta da aka gama yan koke-koke, aka cinye shinkafa. Kai in ka je gidan makokin lokacin ka ce masallacin idi aka taso, an ruɗuɗuɗuɗu mala, da aka ɗauke aka ɗauki kenan shiru mala. Ake ba har littafan malam an fitar an siyar, an sai abinci a gidan, har littafai an bayar, an da duk labari ke zuwa mana har wani abu. To amma in ma shi ba ɗauka ba, mu a nan Zare muna da misalai. Kawai ne ce to ai kaza ka ko ba haka ba, mu a nan Zare muna da misalai. Wani ya ƙwari shine tsohon ɗan agaji gaba ɗaya taɓa faɗuwa ya karye a mota ma saboda rikicin agaji don gishi ke, amma yanzu gidan kaga ƴaƴan shi sun zama almajirai, sun zama menene. Wannan duk fa matsaloli ne gaskiya.
Zai mutane su ba ku lokacin su cinye rayuwarsu a kai, sannan kuna barin gidajen suna tozarta, suna wulaƙanta ba. Ina fata an fahimci wannan abin. Allah kyauta. Wataƙila shi sa wasu malaman suka ɗauki azama, to ba su bar gidansu da talauci ba. Shi za suke ta ƙoƙari kaga wannan hayin ana ta tattara ana abin nan, sai ga malami an zo, wani babban mutum ya zo, madadin ya magana zai gina addini gaba ɗaya, sai ga yana gabatar da 'ya'yan shi. Wannan ɗana ne ya gama jami'a, wannan shi ma, wannan kuma ta gama nursing, wannan kaza da kaza kaza, an shi lambar shi ga ana haɗa wannan abin. Da haka ba zai tsana magana ku ba, dan yi magana ku bai magana 'yan shi ba, ku ne za ku ɗaura ku yi sama, su kuma su wulaƙanta. Ina fata kuma ci wannan abin. Wanda asali abin da ya kamata shine ya magana al'umma gaba ɗaya. To amma yadda ke fara, watakila ba, watakila na faɗin wannan abin, fahimta ta ce watakila abin da kai ga mutane yake suke wannan abin kenan, sai ga yana magana 'ya'yan shi kawai shi kenan. Da an samu ran kaje yana faɗa, to shine ba a samu an wurga ɗan shi waje ba shi ma. Mai yiwa wannan shine dalilin da ya haifar da wannan abin. Allah sa mu dace. Abu ɗaya ne Allah ya nan misali maka gani shine abin da Malam Albani, Allah ji kanshi da rahama, shine wannan makaranta da ya kafa, sakamakon ta Allah ya sa gidan shi dai gwargwado, ba za a ce an je an yi bara ba, za a ci abinci, ko kuma kuɗin makaranta sun kage an kasa biya, ko kuma wani abu da gwargwado, ba a fa yadda mutane suke surantawa ba. Domin su mutane suke suranta shine tunda yayan malam ne su ringa wata rayuwa luxury life, abin suke tunani kenan, rayuwa ta morewa, ta holewa, suna fantamawa. A ai wannan kuma sai Allah, sai dai mutum ya tashi nema, in ya samu sai ya fantama ya hole din. Ina fatan fahimta. Amma gwargwado yadda za a kula da abin nan, gwargwado makarantar ta iya kula da wannan a gwargwadon mataki da ake. To da yawa malamai suna ɗaukan irin wannan, wasu ɗauki mataki, wane wane ya buɗe makaranta, wane ya buɗe makaranta, wane ya buɗe makaranta, shi ma da sunan irin wannan tsarin. To Allah sa su tsari irin wanda wajen zai zauna. Kun fahimta? Domin wasu ga sun ɗauko, sai ga mutum ya ɗauko 'ya'yan shi ya zuba ce kuma. Dan akwai wanda suka zargi Malam Albani, me yasa bai zuba 'ya'yan shi bai sa wasu? To su ɗin kuma suna mutuwa, sai Allah ya nuna masu firasa irin ta Malam Albani ɗin. Don akwai inda makarantar da malam mai ita ya rasu ya mutu, sai da aka shekara ba a buɗe ta ba, ba a karatu a cikin ta ba. Haka kuma makarantar Malam Albani kwana 2 ne kawai a karatu, wacce kwana ɗaya. Ya mutu ranar Asabar ko Lahadi aka binne shi, Litinin aka fara Alfurqan, Talata aka ci gaba, daga nan har yau shine karatu bai tsaya ba. Amma akwai wanda suke ganin ƴaƴan za su sa ɗin, sun sa kuma shikenan, sai abin bai zama, har yanzu abin baya armashi. To amma wani abu ne collective abu za ka haɗa shi ne, ka haɗa masu hankali cikin 'ya'yan da sun ɗalibanka, su ma suka wahala da kai, don su ma ɗaliban su ne kai, ba kai ne kai kaɗai ba. Yawan mutane shine kasuwa, ba tarin rumfuna ko ba haka ba. To a samu ɗin gaskiya, ai waƙafi ɗin, sai ai waƙafi khairi zurri, waƙafi wanda ke na zuri'a ce kuma na alkhairai ne, sai ka fasa, in an samu kaza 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 kashe, za a kashe kaza, a rubuta, a sa hannu a kai, ko duk abin da ake a sa wannan abin, watakila za a samu sauƙi ga malamin da ya samu dama haka kenan. Wanda bai samu dama ka, ku kuma ƴan uwa musulmi, ya kamata mu waiwai gidajen na ku ga mai halin da suke ciki. Ga ku da gulmatsiya da ɗan malami ya wani abu kuma za ka ce ɗan albasa ba ta yi halin ruwa ba. Don Allah na ku kai wani albasa saboda ta yi halin ruwa, ko ba haka ba? Nawa kuka ba da, me kuka yi? Mutane ba sa wani abu sai gulmatsiya, ta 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 kaji surutu, ta ta ta, kowane ɗan iska kuma ya rungume hannunsa. I'm sorry, na yi amfani da harsh word. Kowanne ya dunkule hannunsa, ba abin da zai shi da wani abu. Da za ka zo ka ce, eh to ga yar malam fata isa aure fa, wallahi gashi kuma abin nan, sai Allahu akbar, yanzu wannan yara ta girma, sanda muna karatu nan take wucewa fa. Munafikin Allah, ina fatan fahimta. A ce to kawo 200,000, ga dai naira 10,000, wanda ma ya ba 10,000 kenan. Allah dai shi kyauta. Wato mutanen fa, kamar ka ce mutanen daidai, mutanen daidai malaman da ake masu. Yawwa, Allah shi kyauta. Kaga wannan karatu ya mana ratse ne a cikin karatu ko?
Malaci qala haddathana Khalid ibn Mukhalid qala haddathana Sulaiman qala haddathani Abdullah bin Dinar an Abdullah bin Umar radiyallahu anhuma qala بعث النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم بعثا وأمر عليهم أسامة بن زيد وطعن بعض الناس في إمارته، فقال النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم: إن تطعنوا في إمارته فقد كنتم تطعنون في إمارة أبيه من قبل، ويم الله إن كان لخليقا للإمارة وإن كان لمن أحب الناس إلي وإن هذا لمن أحب الناس إلي بعده. ما ليش حدثنا خالد ابن مخلد، خالد ابن مخلد بام حديثي قال حدثنا سليمان، سليمان بام حديثي قال حدثني عبد الله بن دينار، ابن دينار بام حديثي عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما، daga Abdullah dan Umar Allah kara masa da kale ce ba'athan nabiyyu sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ba'athan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aika wasu aiki. To wannan haka, amma abin shine ba'atha ya aiki wata sariya. Sariya ita ce irin rundunar yaƙi, ko kuma sun ce abin rundunar da manzon Allah bai fita cikin ta ba, ko kuma a ce ɓantararriyar runduna daga cikin babbar runduna, ita ake ce sariya. Ai kun gane ko? Yawwa, an ce su 700 ne sojoji ɗin. Sai ke cewa ba'atha annabi ba'athan, annabi ya tashi wata irin runduna, wa ammara alaihim Usama bin Zaid, ya shugabantar masu da Usama dan Zaid, ya zama shine amir ɗin wannan runduna ɗin. Fa ta'ana ba'd an-nasi fi imarati, wani ko wasu daga cikin mutane sai suka yi suka akan wannan imara da annabi ya bashi cewa zama kwamandan wannan runduna ɗin. An ce a rundunar akwai Abubakar da Umar da Usman da Abubakar da Umar da Sa'ad da Sa'idu da manyan muhajirai da Ansarawa. Kun fahimta? Da yawa. To sai aka samu wani ana ce Salamatu bin Hisham, wani cikin ba makhazumi ne, dan ƙasar Makka, sai gunaguni akan ya za a wannan dan yaron ya zama kaza da kaza. Shine sai Sayyidina Umar ya ji, yana ji shine sai je ga manzon Allah, wannan ba gulma bace, saboda in an bar magana haka ba sai da ta zama ba. Umar sai je ga manzon Allah, fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi tara jama'a ya address din suke cewa an tab in ta'unu fi imarati, idan kun yi suka akan imara ta shi Usama, faqad kuntum ta'ununa fi imarati to ai abihi, ai kun kasance kuna suka akan shugabancin mahaifinsa, shine wane? Zaidu ibn Haritha. Kun gane? To a ina ne suke suka shi? In za ku tuna lokacin na ce muku shi Zaidu ibn Haritha din manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mene ya nunga naɗa shi komanda a cikin wasu sariya sariya haka. To shine ce in kun soki wannan ɗan, to ai uban nashi dama kun kasance kuna sukan imararsa min qablu, kafin ma a naɗa ɗan nashi kenan. Waimullah, annabi ya ce na rantse da Allah, in kana la khaliqan lil imara, tabbas ya kasance ya cancanta da shugabanci, ba wai an naɗa shi ba ne saboda ni ina ƙaunar shi ko don wani abu, ya dace da shugabanci, yana da quality na shugabanci din. Sai ce to kuma wa in kana lamin ahabbin nasi ilayya, kuma ya kasance daga cikin waɗanda na fi so a cikin mutane. Wa inna hadha lamin ahabbin nasi ilayya ba'dahu, kuma lalle wannan Usama din yana ga cikin waɗanda na fi so bayan babansu, bayan baban shi Zaidu kenan, yana ga cikin waɗanda na fi so a cikin abin nan. Yanzu wannan mahallin sha a cikin manaqib nasa shine in kana lamin ahabbin nasi ilayya, cewa Zaidu ibn Haritha daga cikin waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi so a cikin mutane. Jama'a kun kan fahimci abin ko? To ka'idar da mu fahimci da shi a cikin wannan karatu, za baicin manƙiba na shi Zaidu da ke cikin wannan hadisi shine idan Allah ya sa ka jiwo wani abu wanda shugaba bai ji shi ba, kuma rashin jin shi zai iya zama ya zama wata matsala, abin yana buƙatar a yi hasmi a yanke matsala wajen, ba gulma bace in ka je ka ga shugaba cewa na ji haka. Kun fahimta? Haka da aka dawo yaƙin Hunaini, ai kaga wasu ji wani yana gulma akan ya za a raba ganima kaza kaza, an je an ga manzon Allah. To shi kuma shugaba abin da mu kare shi ana wajen shine kada ce karɓi da in iska kawai don uban mutum ya magana. Kun fahimta? A addressing ake zuwa ake ai mutane bayani na gaskiya a gamsar da su.
To sai a zauna lafiya. Amma in ka zo kai masu bayan na ƙarya da yaudara, za su gane ba kai kaɗai ke da hankali ba. Ina fatan fahimci wani abun. To ya Allah, gaskiya ne ko ƙarya ne mu ɗauka wannan kesin da ake magana cewa an kawo sojojin Faransa a Najeriya. Ina fatan fahimta. Shugaban ƙasa Cani ya zo yi magana, shugaban ƙasar Nijar kenan, ko ba haka ba? Ko mukan Najeriya, hukumar Najeriya ta ce menene? Ita kuma ƙarya ta yi bayani a nan wajen, ta zo ta ƙaryata. To amma mutane sun yarda da wannan bayanan? Ba yarda da bayanan ba. To kaga mutane ba su da ƙarfin gwiwa kenan, ba ku yi bayanan da za ku gamsar da mutane ba. Especially ga bidiyo na ana ta turowa ga sojojin Faransa a ƙasar Najeriya din. Ina ga suna a YouTube da Facebook ana ta turowa da hotunan su, ga sunan tun kwanaki ma kafin ma shi can ya magana, mun ga bidiyoyi cewa ga sojojin Faransa nan, ga wani soja kwamandacin sojojin Najeriya nan da wani bature, wasu turan Faransa sun tsire shi ido, yana ana tambayar shi me za su yi maku a Najeriya, cewa eh za su taimaka wajen nuna masu kwance bama-bamai da kaza da kaza, wajen gano inda suke da kaza da kaza. Bidiyon na nan fa, kuma kun zo kun karyata. To in shugaba na so mutane su mai biyayya, su yi masa da bayanin gaskiya ake masu. Ina fatan fahimta. Ina laifin idan shugaban ƙasa bai gane ba sai ce shi eh ya ɗauko ga maslahar da ya sa ya ɗauko su. Ina fatan fahimta. Amma tunda 'yan Najeriya ba sa so ko 'yan Faransa, ko tarkata kayan ku ba ƙasar. Da mutanen sha'abin Najeriya aula su suka fi dacewa da a nemi yarda su fiye da sha'abu Faransi. Ina fatan kun fahimci wannan abu. Fitowa ke a bayan na gaskiya. Malam Albani ga cikin kwalitin da Allah ya mishi a cikin rayuwa. Malam Albani namu, in abu ya taso da zai taso zai ce kaza kaza, sai zo da meeting har wasu abubuwa mana cewa malam mai sa ba za ka gaban kanka cikin ka ba, ka bar cikin ka? Sai ce to ai ko ake ji, saboda in ba faɗa an yi bayani ba, kai sai ka je a buga kanka kuma ka zo ka ɗauka ka ɗora a ta rikici da kai abin nan. Ko kuma ana ganin kana tare da mu, a je a yi maka maza ka ce ba haka ba ne kuma haka ne, ko kuma ka ce haka ne ba haka ba ne kuma. Shi yasa yake so a tafi da mutane da tunanin mutane. Yana da kyau addressing ɗin mutane. Kun ƙasashen da ake cewa sun ci gaba na Turai, kusan duk sai ga shugaba zai fito ya ce ga hannun ake, ga inda ake, ga inda aka kwana, inda ka tashi. Abin da yake buƙatar sirrin kuma sai a sirranta shi ɗin. Amma abin da ya shafi yaro suka ce shiru ba abin nan. A fatan kun fahimci wannan abin. Allah ne ya sa mu dace. To wannan kenan. Za mu ƙadda wannan abin cewa lalle shugabanni musamman na musulunci na wane ne da dai su koyi darasi cewa su ringa bayanin halin da ake ciki, kuma musamman akwai wanda ake cewa stakeholders a rayuwa. Bai kamata ana ɓoye masu mene ba abin da ya kamata su sani a rayuwa. مالك قال حدثنا ابن قزعة قال حدثنا إبراهيم بن سعد عن الزهري عن عروة عن عائشة رضي الله عنها قالت: دخل علي قائف والنبي صلى الله عليه وسلم شاهد وأسامة بن زيد وزيد بن حارثة مضطجعان، فقال: إن هذه الأقدام بعضها من بعض. قال: فسر بذلك النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم وأعجبه فأخبر به عائشة. مالك حدثنا يحيى بن قزعة، يحيى بن قزعة بام حديثي قال حدثنا إبراهيم ابن سعد، إبراهيم بن سعد ya ba mu hadisin nan an Zuhri daga Zuhri an Urwa daga Urwa an Aisha radiyallahu anha, gashi Allah kara mata yadda, kala tace: dakhala alayya qa'ifun, wani wane ne, wani something almudlaji, na mata sunan shi ko wani ba mudlaji ya shigo wajena, shine qa'if. Qa'if shine mutane wani ilimi da suke da shi na iya gane halitta, dangantakar halitta daga kallon wasu alamu. Kun fahimta? Mu ma da a ƙasar mu Hausa muna da irin wannan abin. In ɓarawo ya sata, in dai ba ruwa aka yi, sai a ce a duba sawun shi. Da a ƙasa Hausa akwai wannan. Idan aka zo wani duba ce wannan ɗan gidan wane ne, to da wahala kuma ba je a gano ba ɗan gidan wane ɗin nan ba ne. Kun fahimci wannan abin? To akwai irin wannan, shine ƙiyafa. Ya kalla zai gane wannan abin haka. To duk da shari'a bata sa shi a madogara a hukunci ba, amma an sami isti'nasi a cikinsa. Shine wannan mai ilimin yana da ilimin ƙiyafa ɗin, sai ya shigo wajen Nana Aisha kafin a sa hijabi kenan. Mun fahimta? Wan nabiyu shahidin, annabi kuma yana wajen, yana gidan.
Wa Usama bin Zaid wa Zaid bin Haritha, da Usama dan Zaid da Zaid ibn Haritha, muddaji'ani, suna kwance. Faqala, sai ce, inna hadhihi al-aqdam ba'daha min ba'd, tafukan nan, wannan kafafuwan sashin su daga sashi suke. To dama ana gunagunin ya aka yi wannan baki, wannan kuma faritar, kun fahimta? To shikenan, sai kuma gashi mai ka'ifa, to kuma Balarabe ya yi da wannan, shikenan sai aka sallama tun daga wannan ka'ifi ya faɗa ɗin. Sai ya ce ƙala, ta ce fasurra bi zalika nabi sallallahu alaihi, sai aka faranta ran manzon Allah da haka din. Wa ajabahu, maganan wannan ka'ifi din almudlaji sai ba shi manzon Allah sha'awa. Fa akhbara bihi Aisha, har ya ba manzon Allah sallallahu labari irin farin cikin da ya shiga ransa sakamakon faɗin wannan abu, cewa kin ga Aisha, ga abin da ba mulaja ne faɗa kuma a gabanta aka yi. Ƙara tabbatar mata da wannan abin kenan. Jama'a, kun gane ko? To Allah samu dace. Wannan shi ma yana daga cikin manaƙib na Zaid, shine mene? Yadda manzon Allah ya farin ciki da bara'a da aka samu na tuhuma da ake a kansa. Allah samu dace. Babu zikiri Usama bin Zaidin, babu zai mana bayanin Usama, ambatan Usama dan Zaidu. Kun fahimta? Wannan babun zai mana bayani mene? Usamatu dan Zaidu. Shine sai malai ke cewa a ƙasa, ai fi zikiru hadisil makhazumiyya ko? Oke, bai kawo wani tarjuma ko? Yawwa, bai ƙasar lima yarfuna min manzilati inda nabi sallallahu alaihi wasallam. To bai kawo wata tarjuma na shi Usama dan Zaidu din ba, amma kun ji da Zaidu ne daga cikin ƴaƴan wane? Ɗa ne na cin na wane? Usama ɗa ne na Zaidu ibn Haritha. In za ku tuna, Zaidu din ya taɓa auren yarinya ne Balarabiya, ba Ƙuraishiya, shi kuma ba Ƙuraishe ba. Da ƙarshe kuma Allah ce ya sake ta, annabi kuma ya aura. Da ƙarshe ma Allah ce ya ɗaura auren, an ba manzan Allah sallama ita Zainab ɗin ko cewa kuma manzan Allah da yana jin nauyi, annabi Allah ce da shi, ka ce Zaidu ya rabu da ita, kai ka aura, mun aura maka ita. Manzan Allah kuma yana jin nauyin ya fito fili, saboda akwai wata al'ada Larabawa suke da ita, idan kai tabannin ɗa, kun san tabanni ai, shine a da ana yi, bawanka sai ka ce ka mai da shi ɗanka. Idan ka mai da shi ɗanka, to har gado zai ci, komai da komai ya zama ɗanka. To yanzu annabi kafin nan ya riga ya mene? Ya tabannin Zaidu. Da haka yanzu kuma Allah ya ce kuma shi aura Zaidu Zainab. To yanzu kuma Allah ya ce ya sake ta, kuma shi manzon Allah ya aura. Shi sa manzon Allah ya ringa dawur dawur, wa tukhfi fi nafsika mallahu mubdihi wa takhsha nasa wallahu ahqqu an takhshahu. Kana jin tsoron mutane, kana ɓoye abu a zuciyarka, abin da kamata ka bayyana. Haka ka aka dawur dawur dai annabi dai ƙarshe Allah ya bayyana, gashi karatu a cikin suratul Ahzabi. Da haka aka auren shi kenan, ta koma dama ta zai ce kuma matan manzon Allah, kuma gida ɗaya suke rayuwa. Ikon Allah. Shi yasa malamai suka ce wannan sura ta zo ta rugurgu da miyagun al'adu ne. Idan akwai wasu miyagun al'adu suka dame ku, sai a samu wasu masu karan tsaye. Kun fahimta? Akwatin ne yake hana samari aure, ko sai ku ce to an daina akwatin. Ko da sau da aka ce akwatin, sai ba zan yi ba, ba zan iya ce wannan ma ce ba zai yi ba, wannan ma ce ba zai yi ba, an fasa. Kai kuma tsoho za a zo da auren yanka, ka ce to ka ba da sati 2, ko je ka dawo, je ka kira babanka. Kai yana zuwa tambaya kawai ka ce an ɗaura. A kashe al'adar sa rana shekara ɗaya, shekara ɗaya da rabi ɗin nan, ko ba haka ba? To akwai wasu al'adu miyagu sun hana mutane sakat, duk irin su haka ake kace-kace da su. Allah sa mu dace. To shine sai yake cewa qala haddathana Qutaybah bin Sa'id qala haddathana Layth an az-Zuhri an Urwa an Aisha radhiyallahu anha anna Quraishan ahammatuhum amrul makhzum sha'anul makhzumiyya faqalu man yajtari'u alayhi illa Usama bin Zaid hibbu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Yace haddathana Qutayba, Qutayba dan sai ba mu hadisin nan, qala haddathana Layth, Layth ba mu hadisi an Zuhri, Imam Zuhri, an Urwa daga Urwa an Aisha radhiyallahu anha, riga shi Allah kara mata yadda, anna Quraishan, cewa Quraishawa ahammahum sha'anu al-makhzumiyya, al'amarin wata mata ba makhzumiyya ya dame shi ne, ahammahum, abin ya dame su. Za mu ji hadisin gaba cewa sata ta yi.
Faƙalu, suka ce, man yashtari wa alaihi. To yanzu dokar shine tunda ɓarauniya ce za a yanke hannunta ne kuma a cikin jama'a. Kun fahimta? To waye zai iya neman alfarma yi ƙarfin hali kenan? Suna ganin kwarjinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yawa. To zai yi ƙarfin halin ya tunkari manzon Allah cewa madadin yanke hannu a faɗi ko nawa ne za su biya? Sai aka ce illa Usamatu bin Zaid. To ba mu iya ƙarfin halin haka sai Usama dan Zaid, hibbu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, abin ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine mahallin shahid kenan ko? Malam cewa haddathana Ali qala haddathana Sufyan qala dhahabtu as'alu Zuhriya an hadith al-Makhzumiyya fasahabi qultu li Sufyana falima tahmiluhu an ahadin qala wajadtuhu fi kitabin kana katabahu Ayyubu ibn Musa an az-Zuhri an Urwa an Aisha radiyallahu anha أن امرأة من بني مخزوم سرقت، فقالوا من يكلم فيها النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم؟ فلم يجتري أحد أن يكلمه، فكلمه أسامة بن زيد فقال إن بني إسرائيل كان إذا سرق فيهم الشريف تركوه، وإذا سرق فيهم الضعيف قطعوه، لو كانت فاطمة لقطعت يدها. Malam ce haddasana Ali bin Ali, Malam Ali ba mu hadisi, haddasana Sufyan ba mu hadisi, kale ce zahabtu as'alu Zuhuri an hadith al-Makhzumiyya. Na tambayi in tambayi malamin mu Imamu Zuhuri, Ibn Shihab Zuhuri, game da hadisin ba Makhzumiyya. Alqabul ahadith kenan. Hadisai wani lokacin suna da laƙaba, sai a ce hadisu jariya, hadisu zata anwadin, ina fatan fahimta. Sai a ce ka hadisu juwairiya, hadisu kaza. Wato laƙaba ne sukan sawa hadisan. In aka zo karatu ba sai an ce maka an jawo hadisin an gaba ba. Wani ya iya magana suka ce ai wannan hadisin Makhzumiyya ɗin nan ya isa hujja akan kaza. To ka kai in baka san hadisin Makhzumiyya ba an baka a tasha, ko ba haka ba? A kaza da kaza, ai hadisin jariya shine dalili kawai, shikenan. To a ce hadisin jariya ɗin nan, ina fatan fahimta. A kaza kaza, ai hadisin Barira diya warware matsalas. To menene hadisin Barira? To a hadisin zata anwaɗin shine hujja, a hadisin zubab shine ka. Duk malamai suna da laƙaba da suke ba wasu hadisai shi har da wasu, musamman na uku ko ce da haka ɗalibai ilimi sai su haddace wannan abin. Allah samu dace. To sai ke cewa na je tambayi malami na Ibn Shabi Zuri game da hadisin wannan ba Makhazumiya ɗin, fasahabi sai mun tsawa. Wa qultu li Sufyan. To ba mu san dalilin tsawa ba, kuma masu shati ban ga sun cikakken bayani akan matsalar ba. Me da nisa mai tsawa? Oh wallahi ya tare shi ba daidai ba ne, ya aka ne, ko ya cika naci ne, ko me? Ka san dan nacin ɗalibin sai ka kore shi, wani ya ganka kana tattauna da mutane sai ya dawo arga wata malam. Kun fahimta? Eh, sai zo ka arga wata malam, ko kana cin abinci sai katse ka. To duk wannan bai kamata ba. Amma sai shi Aliyu sai ke cewa, zahiri wannan Aliyu bin Abdullahi kenan, sai ce qultu li Sufyan, sai na ce to malami na Sufyan Thauri, akwai Ibn Uyayna, lima tahmilu an ahadin? To dan me kake ruwaito wannan hadisi daga wani ba Zuhuri ba, tunda shi Zuhurin bai baka ba, kuma kana kawo hadisin daga Zuhuri, ya aka haka? Qala, sai ce wajadtu fi kitabin, a wani littafi na samu hadisin, kana katabahu Ayyub bin Musa. Ayyub bin Musa ya rubuta wannan littafi din, na gani da rubutun hannunsa ya koyo hadisin daga Imamu Zuhuri. Kun fahimta? To ni kuma sai na je in samu hadisin direct daga wa? Asalin original source ɗin kenan, shine wane? Zuhuri. Amma ba ka ba, dama na gani a rubutun wane? Ayyubu ibn Musa. Wani suke ce wujada a cikin sigar tahammul kenan, alwujada ko? Yawa. Sai ce an Zuhuri, shi kuma ya samu daga Zuhuri an Urwa. Allah sa kun gane abin da nake faɗa ko? An Urwa, daga Urwa, an Aisha radiyallahu anha, daga Aisha Allah ƙara mata yadda, annam ra'atan min Bani Makhzumin saraqat, wata mata daga cikin kabilar Banu Makhzum ta yi sata. To su Banu Makhzum baka gane su waye ba, su ne kabilar su Abu Jahali. Ina fata kun fahimta. Yawwa, su ne kabilar su ne su Abu Jahal, irin Walidu ibn Mugira, irin su suwa ne, irin su Walidu ibn Mugira, irin su Khalid ibn Walid, irin su har Umar ma yana da dangantaka da su Banu Makhzum, din da shi Bani Adi ne da sauransu dai.
Wato su a lokacin a jahiliya suna gasa ne da Banu Hashim, ko suna gasa da mene? Banu Hashim. Suna gasa da Banu Hashim, haka suke gasa da su. In wannan sun yi, su ma su. In wannan ya ce da mutum 1000, wannan ya ce da mutum 1000 shi ma. In wannan ya gina rijiya, wannan ya gina. Wato ana gasar samun siyada, daraja da kima. Yana ga cin abin da ya hana su musulunci. Ba ba san gaskiya ba ne, amma saboda yanzu suka sallama wancan rigirgen da ake, an zama kankan kan kenan. Da haka mutane masu kuɗi, masu mukamai, masu kaza da kaza, yau sai aka ce yarsu ta yi sata, za jama'a ta yi sata, za a yanke hannunta. Ai abin kunya ya gama haɗuwa a nan. Allah sa kun fahimta. Shine ahammatum amrun bakhazumiya, al'amarin bakhazumiya ya dame su. Sarƙa ta yi sata. Faƙar suka ce man yukallimu fi hannabi sallallahu alaihi wasallam, waye zai iya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam magana game da ita wannan mata? Ai uwar shi ce ko ba quraishiya. Falam yashtari ahadun an yukallimahu, ba wanda ya ƙarfin hali, shine ijtira'u, ƙarfin hali, ba wanda ya ƙarfin halin ya mai magana. Fa kallamahu Usama bin Zaid, amma sai Usama dan Zaidun sai je mai magana. Watakila ƙarancin shekaru da ƙarancin ilimi mai yiwuwa haka. Kaka za ka same shi, Usama kai ne hannun dama manzon Allah, ba mai iya mai magana. Aka dora shi akan keken guragu kenan, ko ba haka ba? Aka tura shi je kuma aka mako shi. Aka mana kai ne mai kaza kaza, ka je kai an kai mai magana shi kenan. Shi kuma sai yake ganin kamar abin arziki zai yi, amma gara ma da ya je muka ji wannan karatun, inda ce ba zai je kaga ba mu samu wannan karatun ba, ko ba haka ba? Fa kallamahu, sai manzon Allah magana. Fa qala, sai annabi ce to yanzu wannan magana ba taka bace kai kadai, ai assembly a taro akwai huɗu ba za a faɗi hukunci. Kun gano wani abu? Shi sa wani lokacin za ku ji muna wasu abubuwa sai ku tawaki, za ku ji muna wasu raddi. Na ce maku wasu maganganun da muke yi da irin su Malam Albani suna yi, ko su Malam Jafar, ko su Malam Idris Abdulaziz suna wasu maganganu, ba fa ana yi saboda shi wanda ake wai zai dawo ya tuba ba ne. Idan ya tuba riba ce, amma ana yi saboda a watsa bayanai ne ga sauran mutane su ji, su fahimci haƙiƙanin da abubuwa suke. Amma wani ya riga yanke shawara shi bid'a zai, ko ya mutu a bid'a zai mutu. To dan me zaka wani za gane da shi? Dan Allah ga mu karatun za a gane Dahiru Bauchi ce da yin dariƙa. Yanzu wancan dan atubutanan da yake batar da yara a can ƙasar Doma, nan ƙasar Doma mai sunan su Nasarawa. Dan Allah akwai karatun za ka yi mai ɗin dariƙa? Eh, da wannan yaro wani ko Anisi ne ko menene da Anisi da Zazzake ka akwai kan zaka zazzake daina shi'a ne? To amma ka tashi wa'azi ya za ka yi? To za ka mai da martani akan abin da suke faɗa ne saboda kai protecting addinin mutane, ka gaya masu gaskiya su gane ƙarya da ke can wajen. Wani sai ce ana zage mutane. In kuma ka fito, tunda sun shahara da abin su ke yaɗa ba, inda baka fito ba sai ka iya bayanan ka gama kaf da ƙyal a samu 10% su mace na ka dosa. Inda zan ta bayani, jama'a ji tsoron Allah, Allah dai shi kaɗai ne, bai kamata ana wa Allah shirka ba, domin shirka ita ce laifin da tafi kowanne zafi a wajen Allah Maɗaukakin sarki, ita ce Allah baya yafewa kaza din na gama. Sai ku ta ku ce sadaqallahu azim. Amma na ce a na ji wani zindiki ya je kabarin wani wai wani wanda ake ce wali, na kawo kissar abin da ya faru, to yanzu attention ɗin kowa ya zo kan abin, to sai faɗi hukuncin sai kowa ya gane. Har shi wanda ba zai so ɗin ba shi ma dai ya san abin da aka faɗa. Amma ka dunkule, akwai abin da ke baiwa a dunkule shi malam. Yan bida suke da wani ɗabi'ar su dunkule abin da yake buƙatar mene bayani, abin da yake buƙatar bayanin shi kuma fa, abin da yake bayani a dunkule kuma fa sai su ta sharhi. Ina fatan fahimta. Ka duba an ce la ilaha illallah, ba mota da bisa canta sai Allah Maɗaukakin sarki. In suka je sifatin Allah subhanahu wata'ala wanda ke buƙatar bayan da sharhi sai su dunkule a ce dai kawai Allah da ya sani, ka ai magana. Kun fahimta? Abin da ake nufin kuma ake so a dunkule sai kuma sai su ta mene bayani cewa Allah baya sama, Allah baya ƙasa, ba fari ba ne, ba baƙi ba ne, ba sun ta sharhin abin da shi kuma a dunkule zo. Ina fatan fahimci wani abu. Haka suke, in abu ya kama na bayani filla filla sai gaba su yi ba.
Shi sa yana ga cikin mizar da yasa wasu malaman kaga Allah ya sa albarkacin da wasu shine warewa ke da suke yi. Amma da yawa wanda suke dunkule maganin su yi su wai a matsayin hikima suke gani. Mun ba ma tuhumar su ikhlasin su, ina fatan fahimta, amma su kasu tumci ikhlasin mu da kuma iyawan mu, yadda mu ci ta su kasu ci ta mu su ma. Kowa ya ɗauke da ya ɗauka akan tsarin usulubin da awarsa. Amma mu abin da muka fahimta shine sai an buga misalai, wani lokacin sai an kira suna. Shi sa Allah ya kira sunan Zaidu watakila a cikin Qur'ani, saboda mutane su fahimci ba wannan al'ada fa an kashe ta, ta mutu, tunda ba inda ka ɗan ƴar ɗanka da ka haifa. Dan Allah ce kar ku kira su, ud'uhum li'abaihim huwa aqsatu indallah. To wataƙila wani yana kallon kai wani faɗana ne fa na tabbanin shi, amma to Allah shi to aka ce ga kai Zaidu saka shi ya aura, kaga ko ba a haka. Ina fatan fahimci wannan abin. So Allah dai samu dace. Don haka wani lokacin katin da mu yi mutane suna wasu na guni guni suna ganin tuhuma da rashin hikima ko kuma da cin mutunci. Allah ya sani ba wanda muke magana a wannan matsayin da mutum mutuncin shi. Muna faɗa muku cewa mu da a ce akwai wata addu'a ko wani kalma da wani usulubi da mutum zai yi da ka faɗa kowa ya gane, to da shi za mu yi. Kai wallahi ba wai musulmi da yake wani laifi a musulunci ko biɗa ba, wallahi George Bush da Tony Blair da suwaye da akwai katin za mu su musunta da mun yi, da akwai zami mu hana su ɓanna da suke da hatta wannan bai hudan na mai sai kwannan Netanyahu, billahi lazi ya musunta mun fasa ya musunta akan ya mutu a kafiri, ya zama mutumin kirki. Amma kullum sai ga ana jifa, musamman ka duba Malam Isa Albazi Bauchi, faɗa yake da abubuwan da su ma malaman suna faɗa, abubuwan da ba iya faɗa shi ke fitowa ya faɗa, ya fayyace abun. Amma sai a koma gefe, sai a ɗauka abu mene matsayin shine kawai cin mutunci, ana zage-zage. Kuma ka ce mutum ya kawo inda aka yi zagin, sai ta muzu-muzu da ido ne, kuma bai iya kawo wajen da aka yi zagin ba. Sai dai ce to amma dai malamai, to aka ce maka malamai ba sa kuskure? Yanzu Usama jahili ne? Ba malami ba ne? Cikin ya zo ya kuskure, annabi ya asambilin ko ya faɗi cewa to wannan fatau da Usama zai tafi kuskure ce, ba daidai ba ne. Faƙala annabi ke cewa inna bani Isra'ila, kaga dai bani Isra'ila, idza saraka fihim sharif, idan babban mutum ya sata a cikinsu, taraku, sai su ƙyale shi, kashin dankali. Idan babba ya laifi sai a ƙyale shi, kamar da ake a Najeriya. Idan wani je sato akuya a bayan layi, aka kai shi wajen alƙalai, 'yan sanda su prosecutor ya gabatar da shi, sai a je shi a roman a gidan yari shekara 7 ba ma gama shari'a shi ba. Ana haka ko ba haka a Najeriya? Ko kuma a yanke mai tara da an san ba inda zai samu wata balle biya. Wanda ya fasa gilashin wani mota shi ma a je a mai wani abun. Amma ga wani ya kwashe biliyan kaza, an kama shi da dalilai, sai a samu sai ɗauko wasu masu baƙaƙen kaya, kayan 'yan wuta. Ba na cewa lauyoyi 'yan wuta ba ne fa, ina fatan fahimta. Za su baƙaƙe sun shaƙe wuyansu yadda suke shaƙe shari'a. Allah ka sa a shaƙe sarar lahira. Ina ba dan su ne mugaye. Shi ne sai su zo su yi wani turanci nan, su ce nan wajen layin an saki, in an saki wannan layin can ya ce ta su jagwalgwalamar shi, kuma alƙali shi ma je a gan shi, sai ga shi kenan kawai mutumin da ya cinye kuɗin ƙasa gaba ɗaya, sai gan shi free ya fito yana a manyan motoci. Ɓarawon ku ne gashi kuna kallo, ba da ma ku ce me yasa. Eh, ko ba ka ba ne ba? Ɓarawo ne gashi an kama shi ya cinye kuɗi. Ba ga wani ina ne ga an sa wuta satin nan ma, da an ga wata ma'aikata za a sai a cinna mata wuta kawai shikenan, sai a ce wuta ta tashi. Kaka ofishin matan ma da aka samu kuɗi, wani ɓarawon, ƙaramin ɓarawon shi kuma an aje kuɗi lodi lodi, ya je ɗanka shi kuma saboda rashin wayo ya ruɗe, ya ringa jefa ta windo wai zai je ya ɗauka. Da a Najeriya aka yi wannan abun fa, yana fita aka kama shi ram, aka tafi ba ma labarin shi. Ah, Najeriya kenan. Shine manya suna da dama su komai da su da 'ya'yansu. Idza saraka fihim sharif tarakuhu, idan babba ya sata sai a ƙyale shi, idan ya laifi sai a ƙyale shi. Kai akwai wanda ka san a Najeriya ana kallon kamar ya fi ƙarfin doka. To.
Amma annabi ke cewa wa idza sarqa fihi mudha'if, idan mai rauni ya sata a cikin su, mai mar ƙarfi, ba dan kowa ba, ba mai kuɗi ba, ta qata'uhu, sai su yanke mai hannu. Haka suke wannan abun. Doka arba ta gida biyu, Allah shi kyauta. To kun ga wannan abun shine na ga muku mako da gabata da muke yaƙin Yarmouk, bayani kan Yarmouk, da aka ga Hirakala cewa fa ga halin da suke ciki waɗannan mutanen, cewa idan yar annabis ko dan annabis da zai laifi ko dan shugaban, sai sun tsame da hukunci. Idan talaka yake da gaskiya, sai an hukunta mai kuɗi ko basarake akan talakan nan. Me ya ce? Yace in dai waɗannan mutane to ba wai sun zo su gwaggwabar garin ku ba ne, garin gaba ɗaya za su kwaci da irin wannan halin. Kenan da hali na adalci da shi Allah ke ba da mallakar ƙasa, yake ba da tamkini a ciki. A wajen shari'a ta musulunci duk mutane sawasiya, daidai suke a wajen shari'a ta musulunci. Idan har aka zo kaban kotu, to shikenan an gama hukunci, shikenan. Ba ka ce ka kun ba kwa jin kisa Sayyidina Ali da wani bai Yahude? Aliyu ne jefar da riga, bai Yahude ya tsinta, kuma aka zo aka shari'a, aka ce to shari'a ta hukunta bai Yahude ke da gaskiya, Aliyu sai ka haƙuri, shikenan ya haƙura. Ina ba ce kai bai hudan banza, amir muminin Ali ce to shikenan. To dai ga adalci musulunci kuma sai musulunta. Allah dai samu dace. Muna ga muku wallahi har yau mutane ba su san haƙiƙanin musuluncin nan ba ne. Kaga hatta Yahudawa da arnan duniya wallahi da sai sun cappa sun gwawa su a cewa musu ma musuluncin suke so. Ai yanzu a America akwai state ɗin da suna practicing ɗin shari'a musulunci, laws ɗin da ƙa'idoji ɗin. A America yanzu haka akwai wanda suke wannan abu, amma ba sunan musuluncin kuma, ba magana sallah, ba magana salati, amma ƙa'idoji to sun yarda da wannan abin. Yake cewa law kana Fatimatu laqadatu, da annabi ya ce da Fatima ce ta wannan aikin, Allah tsare ta, ya ce da sai na yanke hannunta, domin yanke hannun ba dokar shi annabi ba ce, dokar mahallicin Annabi Muhammad ce sallallahu alaihi wasallam, kuma abin da aka aiko shi kenan. Allah samu dace. Kamar yadda manzon Allah bai da ikon canza Alqur'ani ko, qul ma yakun li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi, ko ma yakun lahu, bai dace in canza Qur'ani daga ɓangare, sai da Allah canza. Kun fahimta? Allah ce walau taqawwala alaina ba'dul aqawla, zai kirkiri wasu zantuntuka ba muka bai ce muka yi, laqadanahu la akhadnahu bil yamin, da mun mai kamu da dama, thumma laqad minhu watin jiyun wanda matsatsinke mai su. Wai magana ta girma. Manzon Allah na hannun dama na hannun na Allah kenan, manzon Allah dan gatan Allah, amma kaji an ce da zai wannan fa shi ma ga abin da ya faru da shi. Amma in sai a waye gari kawai dokokin Allah ana tamfarin da su. Allah shi kyauta. مالك قال حدثنا حسين بن محمد قال حدثنا أبو عباد يحيى بن عباد قال حدثنا الماجشون قال أخبرنا عبد الله بن دينار قال نظر ابن عمر يوما وهو في المسجد إلى رجل يصحب ثيابه في ناحية من المسجد، فقال انظر من هذا، ليت هذا عندي. قال له إنسان أما تعرف هذا أبا عبد الرحمن؟ هذا محمد بن أسامة. فقال فطأطأ ابن عمر رأسه ونقر بيديه في الأرض. قال لو رآه رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم لأحبه. مالك يتوى حدثنا الحسن ابن محمد، حسن ابن محمد بام حديث قال حدثنا عباد بن يحيى، عباد دان يحيى دان عباد بام حديثي daga Majishun, shi kuma ya ce Abdullah bin Rabah da ya ce qala nazar ibn Umar yawman, wataran Ibn Umar ya duba, wa huwa fil masjidi, na cikin masallaci, ila rajulin, yayi kallo zuwa ga wani mutum, yashabu thiyabahu, yana jan tufafinsa sun wuce idanun sawu ko bargon shi ya sauka ya ƙasa, fi nahiyatin minan masjidi, a wani ɓangare can na masallaci, shine nahiya, wani ɓangare can na masallaci. Faqala, sai Ibnu Umar suke cewa unzur man hadha, ku duba waye wancan mutumin da yake jan kaya a ƙasa. Kun ga da salaf suke inkari kenan, munkar koya suka gani ba su haƙuri a kansa. Kun gane wannan yana ga cikin siffa ta magabata, shine in amru bil ma'rufi wa nahyi anil munkar.
Dan abin da kai yanzu idan wando ya wuce idan sawu ko kuma ne kana ganin ba sa kyalewa, ko kuma yanzu ana gan shi abin ba ma wani abin kirki ba ne, ba ma sai an dawo karɓi da mutane mar kowa yanda ga dama. Allah da shi kyauta. Ya ce qala lahu insani, sai ya ce laita hadha indi, kai co ina ma yaron can yana kusa da ni, domin Abdullahi dan Umar ya tsufa a lokacin, ina ma yana wajena, ma'ana da na yi mai inkari akan abin da yake kenan. Qala lahu insanun, sai wani mutum ya ce da shi amma ta'rifu hadha Abu Abdurrahman, yanzu Abu Abdurrahman alkunya Abdullahi dan Umar kenan, baka san waye wancan yaron ba? Qala hadha Muhammad bin Usama, ai Muhammad dan Usama dan Zaid dan Haritha ne. Kun fahimta? Qala sai ce fata da Ibn Umar ra'asahu, sai Ibn Umar sai sun kuyar da kansa, wa naqara bi yadihi fil ardi, yanga cakasa ƙasa, yana cakura ƙasa da hannunsa. Thumma qala, sannan ya ce law ra'ahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, da manzon Allah zai gan shi kuwa, la ahabbahu, shi ma da ya so shi. Domin silsila ce, annabi na son Zaidu, yana son Usama, to da zai ga wannan jikan shi ma lalle da ya kaunace shi. Jama'a kun fahimci wani abun ko? قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا معتمر قال سمعت أبي قال حدثنا عثمان عن أسامة بن زيد رضي الله عنهما حدث عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان يأخذه والحسن فيقول اللهم أحبهما فإني أحبهما. Sai ce Musa ɗan Ismail ba da hadisi daga Mu'tamir, daga ya ce ya ji baban shi Suleiman kenan, daga Abu Uthmana, daga Usama dan Zaid, ya ce haddatha anin nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ba da hadisi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam annahu kana ya'khudhu, cewa annabi na ɗaukar shi wal Hasan da al Hasan dan Ali dan Abi Talib, fa yaqulu, sai ka ji annabi na cewa Allahumma ahibbahuma, ya Allah ka so wa'annan yara nawa, fa inni uhibbuhuma, ni ina kaunan wa'annan yara din. An fahimta? Wannan shi ma manƙiba ce ta wane? Usama dan Zaid. Wa qala Nu'aym an Mubarak qala akhbarana Ma'mar an az-Zuhri qala akhbarani mawlan li Usama ibn Zaid anna al-Hajjaj bin Ayman bin Umm Ayman, wa kana Ayman bin Umm Ayman akha Usama bin Zaid li ummihi, wa huwa rajulun min al-ansar, فرآه ابن عمر ولم يتم ركوعه ولا سجوده فقال أعد. Sai ce wa qala Nu'aym an Mubarak, Nu'aym faɗa daga Ibn Mubarak, qala ya ce akhbarna Ma'mar, Ma'mar ba mu hadisin an Zuhri ga Imam Zuhri, qala akhbarani maulan li Usama bin Zaid, wani bawa bararre na Usama dan Zaid ba ni hadisi cewa annal Hajjaj bin Aymana ibn Umm Ayman, cewa Hajjaj dan Ayman dan Umm Ayman. Kun gane? Hajjaj dan Ayman ibn Umm Ayman jikan wa kenan? Yawwa, shi Hajjaj shine jikan wa ne? Ummu Ayman. Kun san kun wace ce Ummu Ayman ko? Wace ce Ummu Ayman? Ummu Ayman labudda an takuna ma'rufa lil jami'. Hiya hadinatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, albarkatul habashiyya ko? Barka habashiya wadda ta reni manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda ita ce ta karasa da manzan Allah sallallahu alaihi bayan rasuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda ai da ita aka yi tafiya aka je ziyara garin Madina ko? An dawo ana wajen da ake abuwa mahaifiyar manzan Allah jinya ta kama ta a wajen, da haka ita ta dawo da manzan Allah garin ina? Garin Makka. Kuma ita ce baiwa da manzan Allah baban shi ba mai gado, ma'ana ban mai gado tana yarinya karama kenan a lokacin, tana goye manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To ita wannan Ummu Ayman mun karatun ta a baya da ku a cikin Kitabul Jihadi da babun ciniki, duk mun wannan karatun da ita. Manzan Allah yana ji da ita wannan mata Ummu Ayman din, haka sabon manzan Allah suna ji da ita, duk mun karanta da ku a baya kun manta ne. Abubakar da Umar sun taba kai mata ziyara bayan rasuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, da ta gan sai ta fashe da kuka, suka ce ke Ummu Ayman baki san abin da ke wajen Allah ya fi wa manzan Allah ba ne kike kuka? Ta ce ba wannan nake kuka ba, na san abin da ya je tarar ya fi masa, amma mu ko mun yi rashi, shine ba sauran aya ta sauka, ba sauran hadisi ya zo ya bayani, ba sauran abin, shine nake kuka. Shine su ma ta sa suka fara kuka tare da ita Ummu Ayman din. Annabi yakan samu gona labceciya ya ba ta ce ta ɗiba. Wato manzon Allah yana da wafa'i ne malam. Allah baka san wani mutum da Allah ya ji a duniya mai wafa'i irin manzon Allah ba. Kun fanci wafa'i? Eh, shine Bahaushe ke cewa mutunci. Yana da mutunci.
Wato in aka yi malam, in kai abin kirki sai ya yaba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ƙara akan yaba, sai ka ji kana jin kunya ma abin da aka yi na abin nan. Da haka wannan yana da ma da ya sai da ita bai wace ce ya kaza ya kaza, amma tun da ta yi wani abu ta girma a hannun, ta girma ta goya shi ta kaza, da haka shikenan sai yana martaba ta kware da gaske. Ƙarshe ba Zaidu ya aure ta ko shine aka samu wannan yaro din. To ce Hajjaj dan Ayman dan Ummu Ayman din, wa kana Ayman ibnu Ummu Ayman akha Usama bin Zaid. Shi Ayman dan Ummu Ayman ya kasance dan uwan Usama dan Zaid ne li ummihi, waɗanda haka suka haɗa uwa da shi. Wa huwa rajulun min al ansar. Shi Hajjaj ibn Ayman ibn Amr din wato mutum ne ba ansare, mahaifin shi ba ansare, dan garin Madina ne. Kun gane karatun? Sai ya ce fara'ahu ibn Umara, sai na Umar gan shi yana sallah, lam yutimma ruku'ahu wala sujudahu, baya cika ruku'u baya cika sujuda. Faqala, sai Abla ɗauke da shi, a'id, ka gama yayi to canza sallah bata yi ba. Dabija wani sai ku damba da shi akan wannan maganar, kana gani sallar shi bata yi ba sai dai kai tawa yau wajen mashi wa'azi ba, ko ba haka ba ne ba? Tsakanin da Allah sallah nawa muke gani mun san bata yi ba. Yadda ka ce to in baka iya fa kenan fa dabara wani eh, amma wannan da ka dan gyara kana mutum wai ka zaga mutum gaskiya ka taimake shi, amma kai za ka ga wani sassautar da murya. Haka muka tsinci kanmu a wannan zamani din. Kuma kana faɗa sai ce ai ba a biyo mu ta hanyar da ya kamata ba. Ka ce wani yanzu kai kaddara yau a wannan zamani Abla dan ce wani a canza sallah ka ba ta yi ba, me zai ce? Zai ce an kai ki amsa kar ka amsa. Eh, ban ji ba. A ban mai a bashi, to an ban masa kayansa, ko ba haka ba? Allah duk wani zamani kai, amma watakila har da laifin malam ma da suke abin nan, mutanen an bar sun shagwabe. Allah a tsage gaskiya ko mai ɗacinta, Allah dai shi kyauta. Da haka ya ce canza, to amma hadisi musu kawo mana cewa ya canza ko bai canza ba, wallahi alam. Amma dai abin da ake tsammani daga magabata lokacin tabi'ai su ne as-samu wa ta'a lil umara, wato ji da biyayya ga shugabannin addinansu. Suna ji a lokacin sa Abdullahi dan Umar, su Huzaifa za mu kanta tarjuma shi nan gaba a abin nan, Ammar bin Yasir da sauran sun waye gari duk abin da suka faɗa mutane girma a lokacin. Amma me yasa yanzu magana malamai ta zama da yawa ba ta tasiri? In Allah kai mu gobe in ba na manta ba sai mu tsokaci akan matsala din. Allah sa mu dace. Abin da muka yi daidai Allah ka ba mu lada, laifukan mu da kwarakuran mu Allah ka yafe mana. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.
Saka.